بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a kan titin Lamido Kiristan, masallacin da ke ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a kusa da gidan rediyon Express a nan birnin jihar Kano. A yau muna 24 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa birnin Madina 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, 2024 miladiya. Allah, muna gode ma da kake ƙara mana lafiya domin ci gaba da wato bayani a cikin littafin ka mai tsarki. Wanda ya bi wannan littafi ya shirya, wanda ya kauce wa wannan littafi ya bata. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Saboda haka tafiya yau ta yi tafiya a cikin wannan wata na Ramadana, wanda Allah da ikonsa a bisa ƙaddarawarsa wato yau 24, wanda abin da ya rage mana sai mu ce bai fice kamar cikin ludayi ba a cikin waɗannan kwanuka. Kuma a cikin waɗannan kwanuka ne wato dararensu ya zamanto a nan wato abin da ake nema ɗin yake, ma'ana daren Lailatul Qadr, wanda a shi ne wato duk mutumin da ya riski wannan dare yana ibada, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi addu'arsa, zai karɓi ibadarsa, zai kuma gafarta masa. To Allah ka sanya mu cikin waɗannan. Kafin mu shiga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma kai tsaye, akwai ‘yan uwa daban-daban da suke bayyanar da fatan alkhairi da wato addu'o'i na alkhairi, waɗanda suke bibiyar mu ta kafar sada zumunta da kuma waɗanda suke yin tambayoyi. Allah muna gode maka, wasu muna amsa musu ba sai mun zo wannan fage ba, wasu kuma ana kawo tambayoyin wannan fage mai albarka. To muna gode wa Allah. Bayan haka kuma akwai tambaya wacce da yawa wanda suke bibiyar mu a kafar sada zumunta sukan yi wannan tambaya, cewar a cikin sha'anin addini menene abin da yake na ra'ayinmu, wanda ba lalle ne sai mun amsa wannan tambaya ba, duba da abin da ya zamanto karatun shine mafi mahimmanci sama da jin abin da yake na ra'ayinmu a cikin sha'anin addinin Allah. Addinin Allah dai guda ɗaya ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gargaɗi da farraka, ma'ana rarrabuwa a cikin addininsa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin umarni da a zamanto wato tsintsiya maɗaurinki ɗaya, babu wancan ƙungiya, babu wancan ƙungiya, a zamanto addinin Allah duka an zamanto ga baki ɗaya, babu kafirta juna, babu zagin juna, babu aibata juna. Wannan shine manufar addinin musulunci, kuma shine abin da dukkanin manyan malamai suke kira, musamman babban malami limamin ƙasa Professor Ahmad Ibrahim Maqari, wanda shine abin da kullum ake ta da'awa 'yan uwa musulmi su haɗe kai, dukkansu abu ne wato guda ɗaya, an haɗu a cikin abin da yake na musulunci shine tushe. Duk wani furu'i da za a ce an saba a cikin aƙida ko mazhaba ko wani abu makamancin haka, wannan abu ne wanda ya zamanto daga baya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abin da ya zamanto ra'ayinmu da aƙidanmu, farko dai a cikin aƙida mu ash'ariyawa ne, ma'ana cikin aƙidar da ta zamanto magabata mafi yawan malamai daga cikin wato sha'anin addini suna kai. Sannan shine kuma ita ake kira aqidatu Ahlus sunna wal jama'a tun a gabani, tun a baya ainihin tarihi, ba na da'awa a baki ba. Sannan kuma a cikin sha'anin mazhaba, wato mazhabi na ra'ayin malamai a cikin sha'anin addini, muna kan wato mazhabin malikiya, ma'ana wato muna bin ra'ayi irin na Imam Maliku, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan kuma a cikin sha'ani na ɗariƙun sufaye, mu 'yan ɗariƙa ne, muna kan ɗariƙar Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani ƙaddasallahu sirrahu. Wannan shine kaɗai abin da za mu iya faɗi ga 'yan uwa waɗanda suke bibiyan mu. A kuma bayan haka ba mu ganin duk wanda baya cikin ra'ayinmu a matsayin batacce. Dukkanin musulmi, in dai musulmi ne daga kowane irin firka yake, to ya ci daraja, ya ci albarkaci na wannan wato kalma da ta haɗa mu ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani musulmi da ya ce ni musulmi ne ya tabbatar da wannan kalma, to insha Allah mun haɗa cikin wannan kalma, kuma za mu ɗaga wa junanmu ƙafa saboda wannan kalma da muka furta. Ita ta haɗa mu, ita ta bambanta mu da dukkanin wanda baya cikin wannan tafiya.
Tafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. A jiya idan mun shiga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, mun kwana a cikin wato faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala akan labarin wato azumi, kamar yadda jiya mun ja faɗin, mun fara bayani, lokaci ya cin mana. Yau ma insha Allah za mu maimaita faɗin, amma kuma a cikin faɗin hukunce-hukunce za mu ɗora a inda muka tsaya jiya. A ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Na'am.
فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kamar yadda jiya muka yi bayanin farkon wannan aya, muka nutsatsa a cikin bayanin da malamai suka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana ayyaman ma'adudat, su waɗannan kwanuka na azumi wasu lokuta ne ‘yan ƙalilan, ‘yan kaɗan, wanda yake shine watan Ramadana. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa faman kana minkum maridan, a lokacin da aka ga watan nan na azumi aka fara azumi, mutum yana halin rashin lafiya ko tafiya ta kama shi na sha'anin addini ko jihadi ko wani abun, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa iddatun, ya ajiye wannan azumi, min ayyamin ukar, zuwa ga wasu ranaku waɗanda suke na bayan sallah. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana ga waɗannan waɗanda girma ko rashin lafiyan yasa ba za su iya azumi ba, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su ba da abinci, wato fidiya, zuwa ga wato miskinai, almajirai, ka ware wanda za ka iya ciyarwa a tsawon kwanuka guda 30. Wato shi ne wannan faɗin abin da malamai suka faɗa. Jiya mun kwana a cikin faɗin a ƙarƙashin wannan aya inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana faɗi. To malamai sun yi bayani akan hukunci na wato son a rama, gaggawar rama azumi idan mutum ya sha. A nan muka tsaya a cikin bayanin ƙarƙashin da malamai suka yi a ƙarƙashin wannan aya, wanda daga cikin bayanin mun kawo hadisin na na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Siddiƙa 'yar gidan Siddiƙu, Allah ya ƙara musu yadda. Wanda a cikin wannan bayani muka ce, ta ce lokacin da suka kasance a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, takan zauna ana binta azumi na watan Ramadana, ta yi ta jinkirtawa, ta yi ta jinkirtawa, har sai wani Ramadanan ya zo, ma'ana gab da shi a cikin watan Sha'abana, sai ta wato ainihin rama wannan azumi. Wanda ya zamanto malamai suka ce to da wannan ake dogara cewar babu laifi mutumin da duk ake bin sa azumi zai iya jinkirtawa har zuwa wani Ramadanan ya zo, amma ba tare da an shiga Ramadanan ba, cikin Sha'abana sai ya rama azumin da ake bin sa. Wannan shine jamhuri na malamai. Amma daga baya malamai suka ce to idan mutum bai rama ba har aka shiga cikin wannan Ramadana sabo, to ya zai? Mazhabinmu na Malikiya, Imamu na Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa shi a ra'ayinsa mutumin da duk ya jinkirtar da azumi bai yi ba, to idan ya tashi zai rama wannan da ake bin sa, kuma sai ya ciyar da mutane. E, bayan ya yi azumin na watan Ramadana wannan na shekarar, to ana bin sa ne na waccan, sai ya rama kuma sai ya ciyar saboda jinkirin da ya bai wato ainihin abin da yake na ramuwar ba. Shine wato illar sakaki a cikin sha'anin addini. Wannan shine faɗin Imam Malik da wasu da yawa daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Kuma Imamu Abu Hanifata da Imamu Hassan da Malam Nakha'i da Imamu Abu Dauda suke cewa wannan ya zamanto cikin abin da ya zamanto su suna ganin cewar mutum ba zai wato ciyar ba idan ana bin sa wani watan bai wato ainihin rama ba, gashi har wani Ramadanan ya zo, to su suna ganin ba sai ya rama. To amma abin da ya ƙara zuwa dai daga Aba Hurairah ta, Allah ya ƙara masa yadda, daga Malam Qatada yake cewa wato hadisi ya zo daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana cewa Ya sumu hadha ma'an nas, yayi azumi tare da mutane, wa yasumu alladhi faradahu fihi wa yud'amu li kulli yawmin miskina. Ya ci ya wato ainihin rama azumin da ake bin sa na wannan shekarar tare da mutane, sannan kuma bayan wato an gama azumin, wa yud'amu, sai ya ciyar, li kulli yawmin miskinan, bayan kowace shekara, bayan kowace rana ya ciyar da kowane mutum. Wannan shine abin da wannan hadisi yake magana. Wannan hadisi ne wanda Imamu Daruqutni ya fitar da shi. Imamu Daruqutni yake cewa wannan hadisi ne ingantacce. To kaga mu a mazhabinmu na Malikiya wannan shine abun dogaran mu kan cewar in ka sha azumi, wani azumin ya cimma, sai ka rama, kuma a cikin azumin sai ka ciyar na wancan azumin da baka rama ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji ya wato amfanar da mu, ya kuma shiryar da mu hanya madaidaiciya. A Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wani dai hadisin ya zo cewar annahu yud'amu makana kulli yawmin miskinan muddan min hindatin summa laysa alayhi qada. Yace idan wato ana bin mutum azumin Ramadana, sai ga wani Ramadanan ya zo, yake cewa to zai ciyar da wato kowace rana zai ciyar da miskini guda ɗaya, wato na daga abin da yake na alhinka, shine alkama, wato ba sai kuma ya rama ba. Wannan ra'ayin Ibn Umar kenan. Sannan malam Imamu Al-Qurtubi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa abin da yake a gurin malamanmu, yake cewa ala kalqil qais ko abu ala khilaf al-qiyas, abin da yake na sabanin wato kiyasi da aka yi, cewar an rawaito daga Ibn Abbas wani mutum ya zo gurinsa, faƙala yake cewa maridat, ni na yi rashin lafiya fi Ramadani, a cikin watan Ramadana guda biyu. Faƙala lahu Ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa da shi, istamirra bika, istamirra bika mardan, wato rashin lafiyar taka ta ci gaba ko kuwa ka samu lafiya? Faƙala sai yake cewa bal sahhatu, ba a'a, ai na warke bayan rashin lafiyar, kafin wani azumin sai na warke, sai kuma na ƙara yin wata rashin lafiyar. Ƙala sai yake cewa da shi, sum Ramadani, ka wato azumci watan Ramadan guda biyu wanda ake binka na shekara biyu, wa at'im 60 miskinan, bayan ka rama su kuma sai ka ciyar da miskinai guda 60. Kaga a nan gurin in muka ɗauki hukuncin cewa duk mutumin da ya sha azumi na kwana ɗaya ko har zuwa kwana 30 ɗin bai rama ba zuwa wani Ramadana, to wannan Ramadan sai ya rama wancan da ake bin sa, kuma sai ya ciyar. Shine faɗin Ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda. Sai kuma saɓani a cikin wato wajen ciyarwa, menene gwargwadon abin da za a ciyar da? Wato abin da ya sa muka ɗauki maganar daki-daki, saboda wato jami'a guda ne Allah ya tattare a cikin wannan faɗi nasa, kowanne kuma zaman kansa yake. Sannan idan muka ɗauka daga nan wato abin da ya ƙunshi ciyarwar, menene abin da za a ciyar, menene gwargwadon abin da malamai suka ce a ciyar? Malam yake cewa an yi saɓani. Fakana Abu Hurairata, Abu Hurairata Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance wal Qasim bin Muhammad da Al Qasim bin Muhammad wa Malik wa Shafi'i, da Imam Malik da Imam Shafi'i, ya kulun, suna cewa yudda an kulle yaumin, mutum zai ciyar na kowace kwatankwacin kowace rana. Wa qala Sauri, Imam Sauri yake cewa yudda am nisfu sa'in an kulli yaumin, mutum zai ciyar da kwatankwacin wato abin da yake na rabin sa'i, ma'ana rabin mudu, rabin kwano. Su kuwa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i suke cewa mutum zai ciyar da abin da yake na kwano ɗaiɗai, ma'ana kwatankwacin mudu, kullum sai mutum ya ciyar na wato wannan abincin. Sai dai wasu malaman suka ce to idan dafaffe za a bayar fa, me hukuncin? Malaman da suka tafi akan idan dafaffe za a bayar suka ce to za ka haɗa abinci daidai kwatankwacin da zai ishi mutum ɗaya shi kaɗai ya ci ya ƙoshi, ma'ana ya ci ya ƙoshi damdam, ya sha ruwa ba tare da yana da buƙatar ƙari ba. Wannan shine abin da malamai suka ce. To amma sai malamai suka ce ka bawa mutum ɗanye shi ya fi, wato kuma ka ɗan haɗa masa da ihsani na cewar ya je ya yi cefane. Wannan shine abin da wasu malaman suka ce. Sannan malamai suka yi saɓani a cikin wato abin da ya zamanto na mutumin da Yana cikin ramuwar ta azumi na wanda ake bin sa na Ramadan. Kaga mun yi bayani akan ramuwar da kuma bayani akan abin da za a ciyar. To mutum ne yake cikin ramuwar sai ya tara da iyalinsa, ma'ana ya kusanci iyalinsa. Malamai sun yi saɓani akan hukuncinsa. Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wannan azumin nasa ya lalace. Bayan ya lalace kuma sai ya rama wannan azumin da ya karya. Sannan kuma yake cewa shi yana ganin babu laifi, babu komai a kansa, cewar ba tare da sai ya yi kafara. Iya kawai wannan ramuwar ranar da ya bata na bayan cewar yana yin ramuwa ne, to ita kaɗai zai rama. Yake cewa wa yustahabbu lahu, an so gare shi an ya tamada fihi lil ikhtilafi, an so gare shi ya zarce ya ci gaba da wannan ibada tashi ba tare da yana wato ainihin kongomakon baya ba. To sai dai wasu malaman suka ce mutumin da ya tara da iyalinsa yana ramuwar azumi, to sai a gare shi akwai wato kafara bayan ya rama wanda ya lalata. Wannan shi ne faɗin wasu daga cikin almajiran Imamu Malik da wasu daga cikin jamhurin malamai na mazhabin Malikiya da wasu daga cikin mazhabin Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma Imamu Qatada yake cewa alaman jama'a fi qada'i Ramadana qada'un wal kafara. Duk mutumin da ya tara da iyalinsa yana cikin watan, wato yana cikin ramuwa ta Ramadana, sai tara da iyalinsa, yake cewa to a kansa akwai ramuwar wannan rana, sannan kuma a kansa akwai kafara. Wannan shine abin da Imamu Qatada ya faɗa. An rawaito daga Ibn al-Qasim daga Imamu na Imamu Malik cewar anna man afdara fi qada'u Ramadan fa alayhi yawman. Duk mutumin da yana ramuwar azumin Ramadana sai ya karya azumin ta hanyar saduwa da iyalinsa ko ta hanyar wata larura wacce ba larura ce mai ƙarfi ba, kawai ra'ayin kansa ne, yake cewa fa alayhi yawmai, to sai ya rama azumi guda biyu kwatankwacin wannan rana ɗaya tana mikin kwana 2, sai ya rama ta. Amma malamai jamhuri suka tafi akan man afdara fi Ramadana li illati famata, wato mutumin da ana bin sa watan Ramadana, wato bai rama, sai kuma ya zo ya mutu, a kansa malam yake cewa, shi Imamu Shafi'i yake cewa babu laifi a kansa, shi yana ganin babu abin da ya hau kan wannan mamacin. Cikin watan azumi bai da lafiya, ko cikin watan azumi ya yi tafiya, ranar sallah ko washe garin sallah sai ya mutu, Imamu Shafi'i ya ce shi yana ganin babu komai a kansa. Sabila da Allah Tabaraka wa ta'ala bai sharɗanta cewar lalle ilalla mutumin da ya shiga cikin wannan hali ba sai ya yi wani abu. Wannan shine abin da Imamu na Imamu Malik ya faɗa. Sannan an yi saɓani a cikin wanda ya zamanto ya mutu a kansa akwai ragowar azumi, amma ya samu wasu ranakun bayan sallah wanda zai iya rama, bai rama. Imamu Malik da Imamu Sauri da Imamu Shafi'i suke cewa la yasumu ahadun an ahadin, ba za a rama masa wannan azumin ba, cewar wani yana kamar yadda cewar wani ba zai iya wani azumi ba. Sai dai mazhabin Imamu Ahmad da Imamu Ishaq da Abu Sauri da Abu Laisi da Abu Ubaida da wasu daga cikin malaman Zahiriya suna ganin za a rama masa azumi, cewar abin da ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wata ta zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai take cewa ya Rasulillahi, ya ma'aikin Allah, ana bin mahaifiyata azumi. Sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mata, yake tambaye ta cewar idan da ana bin mahaifiyarki kuɗi ne, shin za ki iya biyan wannan kuɗin? Sai ta ce eh. Sai manzo Allah ya ce to bashin da Ubangiji yake bin mahaifiyarki shi ya fi cancanta ki biya sama da wannan bashi na duniya da ake bin mahaifiyarki. To shikenan, da wannan sai waɗannan malamai suka ce to dan haka in mutum ya mutu ana bin sa azumi sai an rama masa. Amma Imamu na Imamu Malik, shugaban malaman Madina, yake cewa wannan magana ta wannan hadisi ai ana magana ne akan azumin bakance. Mutum ya mutu ana bin sa azumi. Azumin bakance shine mutum ka ce idan Allah ya yi min wata ni'ima, ko in Allah ya cika min wani burina, ko in Allah ya bani wani abu da nake nema, to na yi alkawarin yin azumi kaza. To sai ka mutu ba kai ba, to wannan azumin yana nan akan ka, dole sai an maka. To Imam Malik ya ce to shi akan wanne yake ganin za a rama.
Amma in ba wannan azumi ba, azumin da yake na tsakaninka da Ubangiji wanda dama dole ne, kuma sai ka zama ba za ka iya ba, Imam Malik ya ce to babu lalle, ba wani wanda za a ce lalle sai ya ma wannan azumi. Wannan shine mazhabin Malikiya. To amma dai a zamanance, saboda yanzu an fi karanta hadisi, sai zamanto waccan fatawar ita ta fi shura ta cewar in mutum ya mutu ana bin sa azumi sai an rama masa. Wannan ita ta fi shura. Amma dai a malikiyance ba za a rama mutum ba, babu laifi. Kamar yadda Imam Malik yake cewa kamar in ana bin ka sallah, ka mutu ana bin ka sallah, ba za a rama ma wannan sallar ba. A cewa da ya mutu ana bin sa sallah azhar da asar, ba za a rama masa. Imam Malik ya ce ba wani zancen a rama ma. To haka Imam Malik ya kafa hujja da ayoyin Alƙur'ani wanda yake cewa wala taziru waziratan wizra ukhra, yake cewa laifin wani baya shafar wani. Dan kana ana bin Allah yana bin ka wani abu, ba za a ce lalle an kallafawa ƴan uwanka ba sai sun yi. Sannan yake cewa a dai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma da inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. To wannan Imam Malik ya kafa hujja da yake cewa shi abunsa babu lalle ba dole a ce wai dan ana bin wani azumi sai wani ya rama masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Hadisi ya zo daga Imam Nasa'i, daga Ibn Abbas, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, daga gare shi yake cewa la yusalli ahadun an ahadin, wani baya rama wani azumi, wala yasumu ahadun an ahadin, wani ba zai rama wani azumi ba, yafdiru anhu, wato lokacin da ya zamanto ya sha wannan azumin. Fa kana yawmin muddun min hindati, cewa in mutum ya mutu ana bin sa azumi, in ma za a iya bayarwa, yake cewa face kawai a yi ciyarwa na kwatankwacin wannan azumin da wato shi wannan dan uwan naku ya sha. Wannan shine ra'ayin imamuna Imamu Malik qaddasallahu sirrahu. Sannan malamai sun yi maganganu akan mutumin da ya zamanto wato shi ya mutu kuma gashi azumin da yake kansa ba a san adadi ba wajen ciyarwa, in ya kama za a ciyar a kansa. Malaman Malikiya suka ce su suna ganin kawai a yi kirdado na wani adadi kawai a ciyar da waɗanda suke mabukata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan faɗin Allah a cikin wannan aya, wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana ga waɗannan waɗanda ba za su iya azumi ba su ciyar da kowace rana ta wato watan azumi zuwa ga miskinai. Malamai sun yi saɓani mai wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa take nufi. An rawaito hadisi daga Imam Bukhari, wasu malaman suna ganin cewar wannan gaba mansuka ce, tunda Allah ya ce yana ga waɗanda ba za su iya azumi ba. Wannan kuma ya faru ne gabanin a sharɗanta wato azumin Ramadana. Lokacin da aka fara azumi, cewar ba dole ba ne akan kowa, kamar yadda muka ja faɗin Allah a baya, kutiba alaikum ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qabl. To wannan ayar sai malamai suka ce wancan azumi da aka farlanta shine wato Tasu'a da Ashura, da kuma wato tsakiyar wata kwanakin 13 da 14 da 15, da kuma abin da yake na wato ranakun nafila wanda aka sharɗanta. To sai wasu malaman suka ce a wannan lokaci azumi ya zama ba wajibi ba, in ba za ka iya ba sai ka tara mutane kawai ka ci da su. To ana nan ana nan sai waɗannan ayoyi sai suka sauka. Bayan saukar wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda ba zai iya ba ya ciyar kawai. Tare da cewar malamai suka ce to ya ba za a iya ba, iyawar rashin iyawar ta rashin lafiya mai tsanani, ko ba kawai in mutum ya ji ma ya gaji haka kawai? Sai malamai suka ce duka umuman sun shiga. Ka ji ba za ka iya azumi ba yau, akwai wahala a wancan lokaci, sai ka sauƙi, shine sai ka ciyar da musulmi. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Bayan haka kuma sai aka soke wannan hukunci, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan faɗi akan cewar wato wajibi ne ga kowa ya azumi, amma waɗanda aka yi wa sauƙi su ne waɗanda muka yi wa lissafinsu a baya, mara lafiya ko kuma matafiyi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Hadisi da ya zo daga Imam Bukhari daga Ibn Namir yake cewa haddathana al-A'mashi حدثنا عمرو بن مرة حدثنا أبي ليلى حدثنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Yake cewa Ibnu Namir ya zantar da ni, yi mana hadisi daga A'mashi. A'mashi ya yi mana hadisi daga Amru dan Murrata. Shi ko Amru dan Murra ya yi mana hadisi daga Abin Laili. Shi ko Abin Laili ya yi mana hadisi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa anzala Ramadana, an saukar da wato azumin watan Ramadana, fa shuqqu alaihim, sai azumin yake tsanantar da su, ya zama suna shan wahala. Fa kana min id'ami kulli yawmin miskina, sai ya zama an sauƙaƙa, aka ce kowa wanda ba zai iya azumi ba ya ciyar da kowace rana kwatankwacin kowace rana ya ci da miskini. Taraka sau, sai ya aje azumin, mimman yutiqahu, ga wanda azumin yake bashi wahala. Wa rukasa lahum fi zalika, aka yi sauƙi ga wato cikin wannan wato ibada ta azumi. To amma daga baya, wa anta sumu khairul lakum, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi azumin, shi yafi alkhairi gare ku. Sannan bayan haka kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wato wannan faɗi, sai aka soke wancan sauƙin da aka yi. Wannan shine abin da Ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wato wannan aya kaɗai ta karkata ne ma zuwa ga tsofaffi da zuwa ga matafiya kaɗai da mata waɗanda suke cikin larura ta haihuwa ko ta shayarwa. Shine wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda ba za su iya ba sai su yi wato ainihin ci wato sauke azumin, sai su ciyar. Amma sai aka soke wannan aya da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, faman shahida minkum shahara falyasum. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wanda duk ya halarci wato wata, ma'ana ya ga watan ba tare da gani na ido kai tsaye ba, aka ambata an gani a cikin gari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to sai mutum yayi azumi. Wannan shine abin da Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa. Imamu Hassan al-Basri da Malam Adiya da Malam Ata'u bin Rabah da Malam Dahaka da Imamu Nakha'i da Imamu Zuhri da Malam Rabi'a da Imamu Al-Auza'i da wasu daga cikin malaman ra'ayi suna cewar wannan aya kaɗai dai ta taƙaita zuwa ga mara lafiya ne da wato ainihin wato wanda ya zamanto matafiyi da mace wacce take da ciki da wacce take shayarwa. Wasu suka ce a'a, banda wacce take shayarwa, domin ita za ta iya azumi. Wannan faɗi ne daga cikin wasu malaman, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan har wacce take shayarwa in dai za ta galabaita to ta ajiye azuminta. Wannan shine abin da jamhuri na malamai suka tafi a kai a ƙarƙashin wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana ga waɗanda ba za su iya ciyarwa ba to sai su, ga waɗanda ba za su iya azumi ba sai su ciyar gwargwadon wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan malamai sun yi maganganu a cikin abin da ya zamanto na wato Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wato wa anta sumu khairul lakum a ƙarƙashin wannan aya, ku yi azumin shi yafi alkhairi gare ku. Malamai suka ce ita ma wannan aya mansuka ce, wato dole ne a yi azumi in dai ba da larura ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Na'am.
فمن شهد منكم الشهر فليصم. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana wannan ƙauli, yake cewa shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wancan watan da za ku yi azumi a cikinsa na kwanaki ƙididdigaggu, waɗancan kwanuka da waɗancan abubuwa da muka yi ta maganganu a kansu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ka ƙarshen zancen, yake cewa ai ba wani wata ba ne, ba wani dogon zance ba ne, kaɗai dai shine wannan watan na Ramadana.
Alladhi unzila fihi alquran, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da alqur'ani a cikin sa. Ranar farko mun yi bayani da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aka saukar da alqur'anin da maganganun da aka yi a cikin watan Ramadana. Ranar farko mun yi bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa hudan linnasi, wannan wato littafi na alqur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin minal huda, kuma yana bayyana abubuwan da suke na shiriya ne, wal furqani, da rarrabe abin da yake na gaskiya da ƙarya, da halal da haram. Faman shahida minkum shahara, wanda duk ya samu halarta, rayuwarsa ta kai matsayin wannan lokaci na watan Ramadana, aka ambata cewar yau an ga watan Ramadana, to fal yasumhu, ya azumci wannan wata. Wa man kana maridan, wannan bayani ya gabata cewa wanda ya zamanto ba shi da lafiya, au ala safari, ko a halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukar. Akan wannan maganganu gabar rashin lafiyar da tafiya muka wato yi dogon bayani, wanda shine fiqhun da malamai suka fitar, wanda tun jiya muke bayani har sai zuwa yanzu da aka ja wannan faɗi kan cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da sauƙi akan waɗannan bayin Allah. Kuma malaman mazhabobi, kowanne malami daga cikin malaman Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, ashabul ra'ayi, ashabul zahiriya, malaman hadisi, kowa ya yi ƙoƙarinsa, kowa ya kawo abin da ya fahimta da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yake cewa min fa'iddatun, to sai mutum ya ajiye azumin ya jinkirta, min ayyamin ukar, zuwa ga wasu ranaku waɗanda suke na daban, ma'ana bayan sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin ku da sauƙi ne, wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin ku da tsanani. Wa litukmilul idda, Allah yake cewa ku cika adadin waɗannan kwanuka, wa litukabbirullaha ala ma hadakum, wato ambaci Allah akan abin da Allah ya shiryar da ku, wala allakum tashkurun, ko kwa gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan shiryar da ya yi muku na cewar ga azumi 30 ko 29, ga ni'imomi kaza, ga ni'imomi kaza. To a nan gurin malamai sun yi bayani a ƙarƙashin wannan aya tun daga farkon ita wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shaharu Ramadan, shi watan Ramadana, watan nan da muke ciki shine watan da aka saukar da Alƙur'ani. To malamai suka ce ar-Ramadan, ta ya watan Ramadan ya samo sunansa na Ramadan? Malamai suka ce tun a da kafin zuwan musulunci, shi wannan yanayin na tsananin zafi a gurin Larabawa shi ake kira da arramdi, ma'ana zafin tsananin sahara shine ramdi. Shi kuma wannan azumi yana mai yawan maimaituwa a lokaci irin wannan. Shi kuma Balarabe sai ya ambata wannan wata da cewar gaba ɗaya ma shine arramdi ɗin, saboda kamar ya zama canfi da cewar yana mai yawan zuwa lokacin zafi, kamar yadda Bahaushe yake cewa lokacin ruwa marka-marka, ko kuma watan August cewar watan ruwa da sauransu. Kaga canfawa akai, ba lalle lalle ya zama cewar irin wannan lokacin watan da zai zo a ciki shine watan ruwa ba, tunda duk wanda yake da irin shekaru ya san wata na ruwa yakan iya zuwa a damuna ma, watan ruwa yakan iya zuwa lokaci kaza da lokaci kaza, duk yana sassaɓawa. To wannan sai ya zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya azumi sai ya zama a watan Ramadan, watan da ya fi kowanne tsananin zafin rana da tsananin wahala a gurin su Larabawa, saboda sahara da duwatsu. Gurin da yake da sahara da duwatsu, shi kuma wannan gurin ya fi zafi da tsananin wahala, wanda kamar yadda waɗanda suke zuwa Saudiya da ƙasashen Laraba suke faɗa, idan digiri na rana ya take ya yi zafi, zafin ya kai zafi, idan da za a sa ƙwai a cikin wannan saharar ya kai wani lokaci, sai wannan ƙwan sai zama ya dahu saboda tsananin zafin da suke fuskanta. Wannan ba mu je ba, amma su wanda suka faɗa da wanda suke zuwa su suke faɗan irin wannan abubuwa. To kaga irin wannan, to sai ya zamanto wato wannan watan yana mai maimaituwa a cikin wannan lokaci. Wannan shine abin da malaman tarihi suka faɗa, kuma shine abin da ya zo daga wato Muhammad ibn Ishaqa, shugaban malaman tarihi wato na zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A shari'ar musulunci sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya watan Ramadana ya zama watan da babu kamarsa, guda ɗaya tamkar ya dubu.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya daren Lailatul Qadr a cikin wannan lokaci, kuma aka sanya duk daren Ramadana gafara ce da ‘yantawa ga dukkanin bayin Allah, cewar ana ‘yanta mutum 70,000 sau 70,000, Allah ka sanya mu a ciki. Sannan kuma a duk wato lokacin shan ruwa, duk abin da ka roƙa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amsa ma. Sannan a duk lokacin da za ka yi sahur, duk abin da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya karɓa. Sannan kuma ka zaunar da bayin Allah, ka ciyar da su, ka shayar da su, wato kana da ladan kowanne na azuminsa ba tare da shi an rage masa ba a cikin dai wannan wata na Ramadana. Malamai suke cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya watan Ramadana ya zamanto wato gafara da wato ainihin jin kai ga 'yan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar yin ayyuka na gari da wato abubuwa waɗanda babu kamar su. Sai ya sa ya zamanto shi an kirawo ar-Ramadan da Ramdi, manzon Allah a cikin wani hadisi yana cewa salatul awwabina idza ramadatul fisal, cewar ita wato lokacin da ya zama na tsanani, wato idan wato bayin Allah suka tashi suka yi sallar nafila, to wannan ita ce ake kira da salatul awwabina, ma'ana sallar wato bayi nagartattu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Saboda haka sai malamai suke cewa a ciki Allah ya ce mana ya saukar da Alƙur'ani. Saukar da Alƙur'ani da aka yi, malamai sun yi saɓani, shin cewar a gabaki ɗayan watan ne aka saukar da Alƙur'ani a lokaci ɗaya ko kuwa daban-daban? Wasu malaman suka ce an saukar da Alƙur'ani ne a iya watan Ramadan, kuma a iya watan Ramadan ɗin ma cikin daren Lailatul Qadr. Malamai dai mafi rinjaye, wanda shine ra'ayin gabaki ɗayan malamai mafi yawa, suka ce a'a, an dai fara saukar da Alƙur'ani a daren wato Lailatul Qadari daga wato Allah Tabaraka wa Ta'ala zuwa Lawul Mahfuz, allo tsararre, a dare ɗaya aka yi wannan. Amma kuma daga wato allo Lawul Mahfuz tsararre zuwa Baitul Izza an yi shi shi kuma a rarrabe, wato a daban-daban. Wasu suka ce a'a, shi ma nan an yi shi a dunkule, amma zuwa daga Baitul Izzi zuwa saman duniya shi ne aka yi a rarrabe. Wasu malaman suka ce a'a, shi ma a dunkule aka yi shi. Wanda aka yi a rarrabe shi ne daga saman duniya zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ne aka yi a rarrabe, aya aya, sura sura, daki daki, haka aka saukar da shi. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma shine abin da wato Ibn Abbas ya faɗa. Ya ce kuma an saukar da Alƙur'anin nan tsawon shekara 21, a garin Makka aka fara saukar da shi kuma aka ƙare a garin Madina. Wannan mun yi bayanin tun a farko ran da muka buɗe tafsirin. Kuma malamai sun ce kamar yadda Ibn Abbas aka rawaito yana cewa shi watan Ramadana a cikin daren Lailatul Qadar a nan ne mala'iku suke cincirindu, kamar yadda a ƙarshen watan Ramadana a daren Lailatul ƙarshen ƙarshe na Ramadanan ƙarshen wato wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Jibril ya zo, suka yi bita Alƙur'ani sau biyu tare da manzon Allah, ma'ana suka yi sauka biyu. To wannan malamai suke cewa don haka tabbas cewar a cikin wato watan azumi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, kamar yadda ya gaya mana a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Imamun Nasa'i, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa falalar watan Ramadana bata tuke iya a ce kaɗai wato ya taƙaita iya ibada ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana buɗe ƙofofi na aljanna, ana rufe dukkanin ƙofofin wuta. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana umarni a kulle dukkanin shaidanu, sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana sanya darare ga baki ɗayansu alkhairi ne ga bayi baki ɗaya. Sannan kuma wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mala'iku suna nema wa dukkanin mai azumi a bakinsa gafara, suna cewa wane ɗan wane yana ibada zuwa gare ka, ya Allah kai masa gafara. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa gafara. To Allah ya mana gafara. A nan gurin an rawaito hadisi ne daga Imamun Nasa'i, Allah ya yarda da shi, yake cewa inna Allah ta'ala farrada siyamu Ramadana alaikum. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farlanta watan azumin Ramadana akan ku, wa sunnatan lakum, kuma ya sanya wato sunnoni a gare ku, qiyamuhu, wato zamanto kuna mai tsayawa kuna wato tsayuwar dare, Tsewar dare ta zamanto tsewar tarawi ce ko tsewar tahajjudi ne? Na ji malamai suna ta rigima akan wasu na a tahajjudi ne manzon Allah ya tarawi manzon Allah, ana ta rigima, an rasa samun wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wacce duk dama dai babu alqur'ani akai, babu hadisin manzon Allah. Amma mu dama duka mu ne mu yi tarawun dan neman gafara, kuma dare mu tashi mu tahajjudi ne duk dan neman gafarar Ubangiji. Allah ya gafarta mana. Abinda dai dama ake so kawai, duk abinda za ka yi ka tsarkake zuciyarka, ka yi dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata rigima duk ba tamu bace, to Allah ya karɓi ibadunmu. Dan haka ya zamanto sai yake cewa a cikin wannan hadisi, duk wanda ya tsaya imanan wa saba, yana mai imani da Allah ne ya ce ai azumi, ai waɗannan ibadu, wa saban, yana mai tsayawa tsayin daka, Allah Tabaraka wa ta'ala kurija min zunubihi, zai fidda shi daga zunubansa, ka yaumi waladatihi ummi, kamar ɗan da mahaifiyarsa ta haife shi, haka mutum zai dawo fresh daga zunubansa. Sai dai malamai suka ce amma dai ban da cutar da mutum ya yi tsakaninsa da ‘yan uwansa. Amma wasu malaman suka ce a'a, tun da ba aka ce ka yaumi waladati ummihi, kamar nan da mahaifiyarsa ta haife shi, to har zunuban da ya tsakaninsa da mutane. Amma dai malamai suka ce kada mutum ya ɗau haka ya je ya cuci mutane, kuma ya zo ya wannan ibada ya tunanin Allah zai ƙyale shi. To Allah ka yafe mana. Malamai sun yi saɓani, suka yi maganganu kala daban-daban akan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato faman shahida minkum shahara, wanda ya wato ainihin ga wannan watan ya azumce shi. Wasu malaman suka ce kenan in baka ga watan da idan ka ba, ba za ka yi azumi ba. Ka ce ba haka ake nufi ba. In dai shugaban gari ya ayyana an ga wata, to wajibin kowa ya ɗau azumi, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewar kuma ba a yin azumi sai da ganin wata, ba a sauke azumi sai da ganin wata, kamar yadda yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi wato azumi da ganin wata, ku sauke azumi da ganin wata. Fa in gumma alaikum, idan aka samu tsananin hadiri an ci.